Samun rahotanni masu cin karo da juna game da adadin sojojin Rasha da suka mutu yayin wani hari da Ukraine ta kai musu a jajibirin sabuwar shekara. Rundunar sojin Ukraine dai ta ce ta kashe ɗaruruwan sojojin Rashar a harin da ta kai wata makaranta da suke a yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar.
They're claiming that 400 Russian soldiers were killed, 300 others.
Wakilin BBC ya ce suna ikirarin cewa sun kashe sojojin Rasha 400 tare da raunata 300, sai dai ba za mu iya tabbatar da waɗannan alƙalman ba. Wani fitaccen marubucin sojin Rashar Igor Strelkov ya habarto cewa yawancin waɗanda harin ya shafa sojojin sa kai ne. Mahukuntan Rasha a yankin sun ce mai yiwuwa an yi amfani da wayoyin da sojojin sa kan Rashar ke amfani da su wajen gano inda suke. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin wani harin bom da aka kai jiya Lahadi kan dakarun Taliban a wani shingen binciken sojoji da ke kusa da birnin Kabul. Ƙungiyar ta yi kirarin cewa bom ɗin ya kashe mutane 20 tare da jikkata kusan 30. Kafofin watsa labaran cikin gida sun ce mayaƙan Taliban da dama na cikin waɗanda suka mutu. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Taliban ta ce an samu asarar rayuka da dama, amma bata bayar da wani adadi ko bayani kan yanayin fashewar ba. ISIS dai ta kai hare-haren bama-bamai da dama tun bayan da Taliban ta karɓe mulki a watan Agustan 2021. A yawancin lokuta hukumomin Taliban na watsi da alƙalman waɗanda suka jikkata a irin wannan lamari. An ɗaure wasu 'yan majalisar dokokin Senegal biyu a gidan yari na tsawon watanni 6 bisa laifin lakaɗawa wata abokiyar aikin su duka.
Massata Samb and Mamadou Niang were found guilty of slapping and kicking
Wakiliyar BBC ta ce an samu Massata Samb da kuma Mamadu Niang da laifin mari da kuma yi wa Amy Ndiaye gula a ciki, wadda ita kuma ta rama ta hanyar jefa wa Samb kujera. Wannan turka-turka dai ta auku ne lokacin da takaddama ta kaure yayin da ake tafka muhawara kan kasafin kuɗin ƙasar a majalisar dokoki a watan jiya. Ana ci gaba da samun takun sakar siyasa a Senegal tun bayan da jam'iyyar da ke mulki ta rasa rinjaye a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar a bara. Akwai fargabar cewa shugaba Macky Sall zai yi ƙoƙarin sake tsayawa takara karo na uku a shekara mai zuwa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iran ta yi gargaɗin cewa tilas ne mata su riƙa sanya hijabi hatta a cikin motoci yayin da ake ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da mutuwar Mahsa Amini a hannun 'yan sanda a watan Satumba. A cewar kafafen watsa labaran Iran, an bullo da wani sabon mataki na shirin sa ido da ake kira Nazarwan, wanda za a fara gudanar da shi a duk faɗin ƙasar. A lokacin da aka kaddamar da shi a shekarar 2020, an riƙa aikawa masu motoci saƙon karta kwana na SMS inda ake gargaɗin su game da saba ka'idar shiga hatta a cikin mota. Mata da dama a babban birnin ƙasar Tehran da kuma wasu yankunan karkara sun daina sanya lullubi sakamakon tarzomar da ta ɓarke a baya-bayan nan. Wata ƙungiya ta fitattun Iraniyawa da ke gudun hijira sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa, suna cewa shekarar 2023 za ta kasance shekara ta 'yanci da adalci a Iran. Dubban mabiya ɗariƙar Katolika ne suka gudanar da bikin karrama Paparoma Benedict na 16, wanda gawarsa ke kwance a fadar Vatican bayan rasuwarsa ranar Asabar. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da shugaban ƙasar Sergio Mattarella na daga cikin waɗanda suka tsaya kan gawar a cocin St. Peter's Basilica. Wasu jami'an tsaro biyu sanye da jajayen kayan makoki sun tsaya kusa da gawar Paparoman wadda aka ajiye a gaban wani mambarin zinari. Ana sa ran Paparoma Francis ne zai jagoranci jana'izarsa da za a yi ranar Asabar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Duniyar, rundunar sojin Ukraine ta ce ta kashe ɗaruruwan sojojin Rasha a wata makaranta da suke amfani da ita a matsayin sansanin soja a lardin Donetsk da ke gabashin ƙasar a jajibiran sabuwar shekara. Kafar yada labaran hukumomi a Rasha ta ce an kai farmaki kan ginin ne a garin Makiivka, wanda Rashar ta mamaye, da wasu makaman roka masu cin dogon zango samfurin HIMARS, wanda Amurka ce ta baiwa Ukraine su. Ga rahoton da Ahmad Abba Abdullahi ya haɗa mana.
Wani hoton bidiyo da ake cewa daga makarantar da aka kai wa harin ya fito a Makiivka ya nuna yadda aka rushe ginin baki ɗayansa. Wasu 'yan ƙasar Rasha masu sharhi a intanet sun ba da labarin cewa an kai hari kan wani gini inda aka ajiye sabbin sojoji, kuma ɗaruruwansu ko dai an halaka su ko an jikkata su.
Ba tare da bayar da takamaiman adadin waɗanda abin ya shafa ba. Su ma dai jami'an Ukraine na ikirarin cewa an kashe sojoji kimanin 400 na Rasha, kuma wannan adadi ne da babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da shi. Idan har hakan ya tabbata, zai kasance ɗaya daga cikin hare-hare mafiya muni da sojojin Ukraine suka kai akan Rasha tun bayan fara yaƙin. A tsawon daren jiya, Rasha ta sake kai hare-hare a birnin Kiev, amma jami'ai sun ce dukkan jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 39 da aka yi amfani da su wajen kai hare-haren an kakkaɓo su. Yevhen Petrov wani ɗalibi ne a birnin na Kiev, ga kuma ƙarin bayanin da yau BBC kan harin na safiyar yau.
The air alarm started about 12 a.m. here in Kiev, and the first explosion we heard about 1 a.m.
Yana cewa ne an fara buga jiniya ne da misalin ƙarfe 12 na safe a nan Kiev, sai kuma aka fara kai hare-hare da misalin ƙarfe 1, kuma a wani ɓangare na Kiev ne aka kai harin na jirage marasa matuƙa. Ukraine dai na ci gaba da kai hare-hare da makaman roka ƙirar ta HIMARS.
Rahoton da Ahmad Abba Abdullahi ya haɗa mana kenan. To yanzu ko sai batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar PDP suka mai da martani ga tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo game da maganar da ya ta kira ga matasa a ƙasar su goyi bayan ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi na jam'iyyar Labour a zaɓe mai zuwa. Jam'iyyar APC dai ta ce waɗannan kalamai na tsohon shugaban ƙasar ba su da alƙibla. Na ta ɓangaren jam'iyyar PDP ke cewa shure-shure ne da baya hana mutuwa. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Kalaman da na tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da ya yi na cewa yana kira ga matasan Najeriya da su goyi bayan Peter Obi, ɗan takarar jam'iyyar Labour, a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, ga dukkan alamu bai wa jam'iyyun biyu daɗi ba, kama daga APC mai mulkin ƙasa a yanzu haka zuwa ta PDP mai adawa. Sanata Ibrahim Umar Tsauri mamba ne na dundundun a babbar jam'iyyar adawa ta PDP, kuma jam'iyyar da ta kai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo kan mulki, na cewa.
Farko dai shi Obasanjo tsohon shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP. PDP ta mai da shi mutum ya zama yana da kima idon 'yan Najeriya, ba mai 'yan Najeriya ba, idon Afirka, kai amma idon duniya, duk saboda abin da PDP ta mashi. Amma ya kamata a yi la'akari da wani abu guda, a gane cewa ya tsufa da yawa, saboda haka maganganu idan ya yi su yanzu ba ɗaukar su kurakurai ne, domin in ya faɗi yanzu in ka koma ka tambaye shi me ya faɗi, ba zai ci ga abin da ya faɗi ba. Don haka mu a wurinmu abin za mu ci shine in yana da wani abun da zai iya gaya matasa, me yasa bai gaya musu ba lokacin da yake shugaban ƙasa sai yanzu? Amma ba za mu ce Peter Obi bai cancanta shugabancin ƙasar nan ba, amma ya kamata a sani cewa komi na lokacin shi. Abun Najeriya ke buƙata yanzu ba ɗan dagaji ba, abun Najeriya ke buƙata shi tsohon hannu.
Kamar da yadda jam'iyyar PDP ba ta yaba kalaman tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ba, haka ma jam'iyyar APC mai mulki ta nuna rashin gamsuwarta. Bala Ibrahim shine babban daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a na ƙasa a jam'iyyar ta APC.
Wato wannan magana da ta fito daga bakin Obasanjo ba wani abun damuwa ba ne, domin ba wata magana ba ce sabuwa. Wato ba na so in kaskantar da matsayin Obasanjo da martabarsa da darajarsa a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa. Amma gaskiyar magana ita ce Obasanjo ya zama mushen gizaka ne. Kawai dai yara kawai yake bai tsoro, amma baya wani tasiri abubuwan da yake. A nauyin siyasa, ba shakka ya yi shugaban ƙasa, ba za ka ce ba mutum ba ne mai nauyi. Amma dai shekaru sun zo wanda mutane sun fara gane wane ne Obasanjo, hatta kai hatta akwatin da ke gaban gidansa baya kawo shi, balle kai maganar mazaɓarsa ko kai maganar jiharsa, balle ƙasa baki ɗaya. To idan ya faɗi irin wannan magana ba za a yi mamaki ba, tunda ya sha yi a baya, ya kira ga a zaɓuwa ne kuma a ƙi zaɓen nasa, kuma daga baya dai ya ji kunya.
Yanzu ta rage ga matasan Najeriya game da kiran da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya musu na su goyi bayan Peter Obi na jam'iyyar Labour da su yi karatun ta natsu. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya yanzu bari mu je Ghana, inda hukumar kula da kuɗaɗen shiga ta ƙasar ta sanar da cire rangwamen kaso 30 cikin 100 akan kuɗaɗen shigo da kaya daga ƙasashen waje. Haka na hukumar ta cire rangwamen kaso 10 cikin 100 na shigo da ababen hawa daga waje daga jiya Lahadi 1 ga watan Janairun 2023. Hukumar dai ta ce wannan ya biyo bayan jawabin tsarin kasafin kuɗi na 2020.